Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na sharhin jaridunmu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Shirin sharhin jaridunmu shirin da ke kawo muku fassarar kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban. Shirin kan zo muku ne daga ranakun Litinin zuwa Juma'a. Hakanan shirin kan gaito kwararru masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan jarida da dai sauransu. Inda shirin kan yi fashin baki da kuma duba na tsanaki dangane da wasu fassara, wato sharhin wasu manyan kanun labarai da jaridun ƙasar nan suka rawaito. Daga bisani mukan ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto kana suka ja hankalinku. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin a dattijo na matasa, jajirtacce kuma dan gwagwarmaya, wadda suke ta kullum fafutukar ganin cewar an samar da adalci da samar da ci gaba da kuma ba kowane yanki haƙƙin da ya kamata ya samu a gwamnatance, da kuma jagorantar gwagwarmaya ta kawo ci gaba da kuma sauyi mai ma'ana a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Ba kowa bane illa Nastura Ashiru Sharif. Shine muka karɓi bakoncin sa a wannan safiya, wadda daga nan zuwa kowane lokaci za ku iya ganin mu tare da shi. A kafin zuwan shi bakon, kamar da muka saba, za mu fara da duba wasu jaridu da suka fito a wannan safiya. Kamar da muka saba karanto muku, za mu duba mu ga jaridu daban-daban. Kamar daga jaridar da za mu karanto a nan, akwai jaridar ta Punch, akwai kuma jaridar Daily Trust, akwai kuma jaridar Tribune, akwai kuma Leadership, akwai kuma jaridar ta The Nation da wasu jaridu daban-daban, wanda za mu leƙa mu ga jaridun me suka taho da shi a wannan safiya da kuma irin ababen da suka rawaito da dai makamantansu. To haka na kuma idan muka kalli a babban labarin jaridar ta wato a Punch, tare da labarin da ke cewa har yanzu dai Abubakar Malami na ci gaba da fuskantar wasu tuhume-tuhume daga ɓangaren 'yan sandan wato farin kaya, ɓangaren farin kaya a jaridar ta wato a kamar yadda muka rawaito. To wannan haka yake. Sannan kuma akwai labarin da yake cewa gwamnatin tarayya tana ta wannan nisa domin samar da wato 5,000 da dai makamantansu. Hakanan kuma akwai labarin da yake da cewar idan muka leka jaridar ta Leadership, ita ma dai zamu ga irin labaran da suka kawo a daidai lokaci. Masu kallon mu, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaura, sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV To ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Safitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa Al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a shimfiɗan cikin shirin, kamar da na shaida muku, shirin ya karɓi bakoncin dattijo na matasa kuma jajirtacce kuma ɗan gwagwarmaya wanda suke fafutukar ganin kullum sai an samar da adalci a dukkanin ɓangarori na ƙasar nan da kuma kawo ci gaba na haɗin kai da sauransu daga ƙabilu daban-daban da addinai daban-daban da yaruka daban-daban da muke da su a nan ƙasan. Ba kowa ba ne illa Nastura Ashiru Sharif. Ranka daidai, mu ne maka barka da shigo a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, bari mu kalli jaridar Leadership da kuma jaridar ta wato Blueprint, inda suka wallafa wani labarin da ha yanzu batun kiki kaka da ake ta faɗin albarkacin baki akan abin da ya faru a jihar Kano na wani mai wato wani mutum da ya je kashe iyalan wani bawan Allah, akalla su mutane guda wato mutane kusan shida wanda Allah ya karɓi ransu a dalilin wannan ta'addancin na waɗannan mutane. Idan muka kalli jihar Kano, ba ma jihar Kano, mu kalli arewacin Najeriya, irin waɗannan ababe sun taɓa faruwa ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Musamman mu ɗauki jihar Kano a matsayin misali, wannan abin ya faru a lokuta mabambanta. Akwai lokacin da aka ce an je an kashe wata amarya, wadda bincike ya tabbatar da cewa uwar gidar amaryan ne ta ɗauki alhakin wato tura waɗannan 'yan ta'adda su je su kashe wannan wato amarya. Hakanan kuma a kwanakin baya an samu wani yaro wadda ya kashe kakansa da taɓarya, an samu wani wanda ya kashe babansa, an samu kuma wani mutumi wadda ya je shi ya yanke magogoron wani ladani. Duka waɗannan ababe suna ta faruwa. Da can labari ake ji a wasu wurare, ko kuma a ce ma a kudancin ƙasa, ba ma irin waɗannan ababe ba, amma dai taɓarɓarewar al'umma yanzu abin har ya kai ga cewar yau za a tare wani ya ta caka mutane wuka, ya kashe wannan, ya kwaɗa wannan wani abu. Me yake faruwa? Mun tattauna irin waɗannan ababe da yawa a cikin shirye-shiryenmu da kai a lokuta mabambanta, har ma akwai lokacin da ka ba da sanarwar cewar a cikin waɗannan ababen akwai tsare-tsaren ku, yana cikin tsare-tsaren ku wanda kuka yi taro da gwamnoni ba ɗaya ba biyu ba kuka gabatar musu. Ina gizo ke saka?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da farko shi wannan al'amari ba abu ne da zai faru rana ɗaya ba. Matsaloli ne iri-iri suke haɗuwa har su ɗauki al'umma su kai ta kan irin mataki irin wannan. Tunda misali kamar yanzu ni da kai, in za mu ba da shaida a tasowarmu, a ƙuruciyarmu, ba mu tadda al'umma mu akan abubuwa irin wannan ba.
Ko kaɗan.
Amma yanzu sai muka waye gari muka tadda al'umma mu abinda ma ba mu taɓa jin sa a labari ba, sai gashi yana zuwa yana faruwa muna kallon sa. Da muna jin wani labarai daga nesa. To wannan abubuwa ni a wajena akwai kamar matsaloli guda uku ko huɗu wanda su suka janyo mana wannan matsalar.
Kamar me da me?
Na farko, wato tsare-tsare na gwamnatoci akan maganganu na tattalin arzikin ƙasa da tsare-tsare da ake kawowa wanda suka janyo talauci da tsadar rayuwa a cikin al'umma. Yayin da ya zamanto akwai talauci a cikin al'umma, to dole a samu abubuwa na laifuffuka su yawa. Wani zai je yi laifin ne don ya samu abin duniya, wani kuma ɓacin ran damuwa ta rayuwar za ta tashi je ɗauki abubuwa na rashin adalci ya yi. Ɗan adam in yana da rai, dole koya zai iya rayu sai ya yadda zai rayu, ko ta hanya mai kyau ko ta mara kyau. Shine dalilin da yasa a tsari a A hukumance ake ƙoƙarin a kawo abubuwa da sauƙaƙa wa 'yan ƙasa rayuwarsu. Musamman idan gwamnati ta yi ƙoƙari ta tabbatar da cewar 'yan ƙasa abinci an tabbatar da bai da tsadar da 'yan ƙasa za su sha wahala kafin samu abin da su ci a rana. Idan mutane suna da ba su da matsalar abinci, to kaso 50 na matsalar ƙasar ku kun warware shi. Idan ya zamanto mutane za su iya cin abinci cikin sauƙi, to kun warware kaso 50% na matsalar ƙasar ku. Na ɗaya kenan. Na biyunsu, a je tsari na hukuma, shine magana ilimi. Ɗan adam, masana ilimi suna cewa ɗan adam kamar shi dabba ce, kamar yadda duk ragowar halittu suke na dabbobi da na daji da na ruwa da sauransu. Abin da ya bambanta shi da wa'ancan shine wato ƙwaƙwalwa da Allah ya masa, da ake masa wato tsari, sai ya hau kan tsari, sai zamanto shi ya bambanta da wancan, shi sa za a ce masa political animal. To yayin da kai depriving, ka hana dan adam ilimi, to ka saurari wauta da zai maka wacce ta fita dabba.
Subhana.
Ka gane muke maka?
Kwarai da gaske.
Yanzu barin baka simple misali. Ni da kai duk muna kallon talabijin, muna kallon yanda dabbobin daji suke yin farauta. Su Allah ne ya kaddara musu rayuwarsu akan yan uwansu take. Wannan nama yake ci, so da haka dole sai ya kashe wata dabbar ya ci sannan zai rayu. So dole sai ya kashe zai ci. Kaga yana da dalilin kashewar, ba haka kawai yake kashewa ba. Yanzu idan kura ta tote kan garke na awaki, ɗaya take kamawa ta kashe ta cinye, iya da ta ƙoshi ta tafiya ta, sai ta sake jin yunwa za ta je ta kan wani. Haka zaki, haka damusa. Amma yanzu wannan yaron da wannan abun na Kano, ya ɗauki yara mutane shida ya kashe su, ya ɗauke keken ɗinki ya buga a kan ƙanƙanin yaro ya tarwatsa kansa.
Subhanallah.
Kaga dabba ba ta yi irin wannan ba, ta kashe mutum shida a lokaci, ba ta kashe abu iya wanda take da buƙata ta je. To shi bai da ma buƙata akan kashe wa'annan din. To ɗaya daga cikin musiba shine yayin da kai hana al'umma samun ilimi na rayuwa da na addini, ka tsarin da zai sa su sha wahala kan samu addini, samu ilimi, to ka tabbatar da sai sun maka wautar da dabba ba za ta yi ta ba.
Kwarai da gaske.
To kaga duk wannan laifi ne na hukuma da hukunci. Sai mu je na biyu. Wannan wato gwamnatocinmu a mataki na jihohi da ƙananan hukumomi, hankalinsu ya kan al'umma, sai idan zaɓe ya zo su zo su yi ta ƙarerai na neman a zaɓe su. Duk abin da zai taimaki al'umma ya zauna da ita lafiya ba a yi mata ba. Wato ilimi da na gaya maka, da ilimi na karatu da za a shiga da mutum aji, da kuma ilimi da za a ba mutum a wayan mar da kai ya gane rayuwa. Yanzu misali, kaga alhakin gwamnati ne wayar da kan 'yan ƙasa su gane cewar ba komai ne za ka zauna a gida kana jira ka ce gwamnati za ta yi maka shi ba. Akwai abubuwan da a matsayin ɗan ƙasa kai ne ya kamata da kanka ka tsara yadda za ka yi wa kanka, ka tare wa kanka wasu fitintinin. Harkar tsaro a ƙasa ba harka ce ta gwamnati ta kaɗai ba, harka ce ta shafi kowa da kowa. So da haka yanzu kuna zaune a guri, a area guda ɗaya, tun a zamanin da kafin wannan civilization ɗin ya zo shekara 500 baya, da ana faɗa yaƙe-yaƙe tsakanin garuruwa, za ga kowane gari sukan yi wa kansu tsare-tsare da za su tsare kansu. Wasu sun yi ganuwa, sun yi ƙofofi, wasu sun yi duk dai. Za ga al'umma suna da tsari. Baƙo in ya zo sai an san daga ina ya zo, sai an sa ido a kansa, sannan da an ga wani ɓata gari a cikin al'umma za a sanar da mahukumanta. Lokacin ba wata gwamnati ba ce mai ƙarfi, mai unguwa ne da dagaci da hakimi da sarki. Amma ga haka aka yi. Yanzu sai aka kawo mana sai muka shiga wani tsari, kowa zama yake zaman kanshi, ba abin da ya shafe shi da maƙocinsa, bai san wahalar rayuwar maƙocinsa na gefensa ba, bai san a unguwan nan su waye suke rayuwa ba. Wani yaro guda ɗaya zo ya kafa muku kantin sai da magani a unguwa, ya dinga sayarwa da 'ya'yanku kayan maye, ana ji ana kallo a ƙyale shi. Sai a ce an magana ubansa zai ce Ba a ƙaunar ɗansa.
Subhanallah.
Haka society ɗin ya kasance. To duk wannan laifi ne, hukuma ce ya kamata duk ta tsara. Dole mutane in sun zo suna unguwanni, ya zama to kuna da kwamitin ku na unguwarku, kuna kula da harkar tsaronku, kuna kula da harkar iliminku, kuna kula da harkar zamantakewarku, kuna kallon duk wani abu sabo bako, kuma kun koya mutanen ku yadda za su iya kallon mutum su gane wannan akwai alamar rashin gaskiya a tare da shi. Duk duniya haka ake yi. Shine sai ka ji an ce da kai kamar Saudi Arabia ko Ingila ko Dubai, da inda ka ga mutum biyar, to biyu 'yan security ne. Ba 'yan security ba ne, ba wai ma'aikatan security ba ne. An yi wa mutane wato tarbiyyar da duk abin da zai cuci al'umma suka kalle shi, zargi ne kankani, za su sanar. Yanzu misali kama Ingila, yanzu kawai makocin ka ji ɗanka yana ta tsala ihu a cikin gidanka, sai ɗan ya buga police ya ce, "Ni na gida lamba kaza, amma makoci na lamba kaza, na ji ana ta ihu a gidansa, I don't know what is happening." Kankace mai yan sanda za su zo su kwankwasa gidan, me yake faruwa? An ce yaro na ta ihu a nan gida. Bari ba ka wani misalin wani abu da ta faruwa wanda a Ingila ne shi ma. Wani babban mutum a jihar Kano ya fito da gidansa a ƙasa haka tare da abokai, aka fito a zo a shopping a bakin supermarket haka. Ana tsaye ana shopping, ya ciro kuɗi haka daga jikin cardigan ɗinsa zai biya. Sai yara guda biyu suka zo akan babur a guje. Kawai ɗaya sai da sai fusge kuɗin da ya ciro zai ɗiba, sai hau ɗaya babur ɗin, sai suka fita da gudu. Kawai su wanda suke aka yi abin aka gaban su sun za kawai suna kallo. Ko minti ba sai ga 'yan sanda sun zo. Sai suka ce, "Waye wanda aka ƙwace kuɗin sa?" Sai matar mai kantin, matar kantin, sai ta ce, "Wannan mutumin ne." Already ana yin abin, ita ta ɗaura ta buga 'yan sanda, ta ce ga abin da ya faru a bakin kantinta. 'Yan sandan nan suka ce, "Me sunan ku?" Suka karɓi suna. "Me lamba gidanku? Ina kuka sauka? Ku mutanen ina ne?" Aka karɓa address. "Kuna telephone number?" Eh, aka karɓa. Kashe gari sai ga 'yan sanda sun zo gidan, suka ce ana son ku zo kotu saboda an kama yaran da suka karɓi kuɗi, suka fusge kuɗin nan naku, amma muna son sun kashe wani abu a ciki. Aka je kotu, aka tabbatar, eh, ga abin da suka fusga, ga abin da aka samu hannunsu. Shi to za a dawo muku da kuɗin ku, za a yi hukunta su. To da mutane a kankin kansu suke fara ɗaukan matakan tsaro a mazaunansu, to shine zaka taimaka babban jami'in tsaro da aka ɗauke shi aikin tsaro. Tun nan ka kalli ma'aikatan tsaron nan, yanzu mu ɗauki jihar Kano da yanzu ake shashashin mutanen jihar Kano sun doshi mutum miliyan 20. To yanzu ka ɗauki da sojan da yake jihar Kano, da ɗan sanda, da ɗan Hizba, da wannan community watch da neighborhood da Gwamna Abba ya kaddamar, da 'yan ƙato da gora da aka saka wanda suke officially 'yan vigilante na Kano State Government, gaba ɗayan kaɗa su ba su kai miliyan 1 ba, including ma'aikatan NDLEA masu kula da harkar shan ƙwaya. So yanzu ta yaya za ka kaddara cewar mutum miliyan 1 za su iya policing ɗin mutum miliyan 20?
Wane mutum?
Kaga ba zai yi ba. Amma idan kowanne unguwa kuka zo ka ce ba mu yarda da wannan guri da ake sai da magani ake baya 'yan mu kayan maye suke sha ba, tunda duk wannan laifukan da ake ka kalla, za ga sai dan adam ya fita daga cikin hayyacinsa ya sha wani abu yake aiwatar da wannan abubuwan. Sai ya sha.
Kwarai da gaske.
To kaga duk ba mu ɗauka kan mataki ba, muna tunanin cewar gwamnati za ta zo ta hana shan ƙwaya. Ita gwamnati abin da take yi, har yanzu ka kula da gwamnati, abin da suke kama yaran da ya sha suke yi, ba tare yanda yaran za a kawo musu ƙwaya ake yi ba. Kaga idan da gaske muke so muke mai yaƙi abin, ai bi za mu fara tare hanyar da ake shigo da magungunan da yadda ake raba magungunan. To amma mu a baya, kamar yadda kai magana, a wannan shiri da muka akan maganar tsaro akan arewacin Najeriya, duk waɗannan al'amuran mun fito da su daki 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 daki, mun tsara yadda za a yi maganin su, mun danka wa su gwamnonin. Sau uku muna meeting da su gwamnonin arewa sha tara.
Tun kan Al'amura su taɓarɓare haka.
Tun kan wani abin su taɓarɓare irin wannan haka, muka nuna musu sai an sake wa al'ummar nan saiti, sai an yi mata aiki, an gyara tunaninta, mutane sun san cewar suna da haƙƙi wajen ci gabansu da tsaron su, suna da haƙƙi da hannu da sa, kuma kowa sai da aka fito masa da jerin abin da zai a ciki. To amma gwamnonin su jagoranci abin a fara shi, shine abin da ya gagara.
To ko me dalili?
To ba za ka iya sani ba. Wato mun samu matsala. Bari mu sauke wannan inda muka ɗauko. Na uku, wato yadda muka tunanin cewar kawai Kowa a arewa, daga ɗan siyasa, mai mulki, jami'in kan ma'aikatan gwamnati, manya manyan malamai, ɗan kasuwa, kowa tunaninsa ya komo a iyakankin kansa, tunaninsa ya tsaya, ina ne ni zan yi in fita?
Subhana.
Ka gane me ke nufi?
Na gane, an samu.
Ina ne yadda zan yi ni daina fita ya zamanto na fi ƙarfin bukatuna na rayuwa.
Shi shi kaɗansa.
Shi shi kaɗansa, ba ruwansa da tunanin cewar in ni na fita maƙotana suna ciki, to akwai matsala, dan ba za su banna in ji daɗin arzikin nawa ba, ba za su banna 'ya'yan su zauna lafiya ba. Saboda haka dole sai mun haɗu mun yi abin da a taron mu za mu tseratar da al'ummar gaba ɗayanta.
A gudu tare a
a tsira tare. To wannan shine na uku abin da ya jefa mu cikin wannan matsala kaga muke cikin sa. Yanzu misali, barin baka misali. Yanzu kaddara cewar muna nan unguwar mu ce nan wajen. Ka yi karatu, kana aikin jarida, ni ina harkar kasuwanci, wannan ma'aikacin gwamnati ne, wannan jami'in tsaro ne. To ya kamata a ce a unguwar nan duk wata muna zama mu tattauna menene mas'alar unguwar nan tamu. Muna da yara a unguwar nan wanda sun je sakandare za su yi jarabawa, rashin yadda za su biya kuɗin yin jarabawa ne hana su ci gaba da makaranta. Sun da sun zauna gida sai hira kawai, sai musun bal shine abin da suke yi, ba su da abin yi. To ya zami wanda zai iya koma makaranta mu taimake shi koma ya makaranta? Ya zami wanda zai iya yin sana'a a sura shi, kai dan kasuwa ne, da Allah ɗaukan mana yara guda uku ta kai su kasuwa su zauna suna yin kasuwanci. Muna kallon yadda Ibo suke yi a Kano, duk inda suke arewa, idan suka zo sai a ɗauko yaro daga can sai a kawo maka, sai ka riƙe shi kana koya masa kasuwanci. Zuwa wani shekaru sai ka buɗe makanti, sai ka yaye shi, a yi celebration ka shi, sai a ɗauko yaro sai a haɗa shi da shi. To mu a garuruwan mu suke sana'an nan, don me yasa mu ba za mu ce sun ga an ga ɗaukar 'ya'yan namu a sa su a ciki ba? Ko mu ma ba za mu ɗauki wannan a cikin kasuwannin mu wa 'ya'yan mu irin wannan ba? Ka gane?
Eh.
To sai muka zama ka sannan ɗan siyasan mu mutum ɗaya, mutum ɗaya ya zo ya hau kan abin da aka ce za a yi wa al'umma miliyoyi, shi shi kaɗai ya ɗauke abin ya kwanciyarsa a kansa. Ko a ce da shi misali, zan baka misali a jihar mu, zan baka misali. Akwai lokacin da wata gwamnati ta jihar Kano, an da wannan siyasa ce, aka zo asibiti mafi girma a jihar Kano, aka wayi gari babu x-ray machine, mashin da ake ɗaukar hoton kashi, a ɗauki hoton mutum ya ji ciwo a hauna a gani me ya samu kashi, irin wannan abin sau. Sau uku gwamnan yana ba da kwangila a siyo injin, da an siyo shi kwamishinan shi yake ɗauke injin ya kai shi asibitinsa, private asibiti.
A'udhu billahi.
Abin da aka yi fa saboda miliyoyin mutane fa, amma shi shi kaɗai ya ɗauka saboda kawai maslahar rayuwarsa shi shi kaɗai.
Son zuciya irin nashi.
Ya kai wannan. To ta yaya za ka ce za a samu zaman lafiya da al'umma? Ai ba za ta zaunu ba.
Kwarai da
Yayin da ka tunanin cewar saboda ni ɗana zan ɗauke shi in ɗebe dukiyar al'umma in kai ɗana Ingila yi karatu, in hana 'ya'yan raguwar al'umma samun karatu, to 'ya'yan wannan al'ummar sai sun zo sun lalata tarbiyyar ɗan nawa da na je na kai shi Ingila, sai sun jaye sun koya masa shaye-shaye ko sa wani abu, ko ni da shi sai sun taya mana hankalin da ni da shi ba za mu iya rayuwa cikin kwanciyar hankali ba.
Kwarai da gaske.
Yanzu kana nufin duk wanda yake elite a Kano State hankalinsa a kwance yake wuzu wannan abin da aka ce ana yi a Kano?
Babu.
Ta hankalinka zai kwanta?
In an gama da can, wata ran shi kansa za a je.
Definitely. Kuma wanda ake kallo cewar kamar marasa ƙarfin al'ummar da aka hana musu ilimin da abubuwa na more rayuwa da sauransu sun ninka waɗanda suka hana su damar sau 90 da wani abu.
Kwarai da
Ɗari ma sun ninka su ninkin na tashin hankali. Duk ran da waɗannan suka yi ganging up, waɗannan ba za su rayu ba.
Ko kaɗan.
Ba wanda zai rayu. To waɗannan su ne babbar matsalolin da suka janyo kaga wannan abubuwan suna tasowa, sun zo haka sun tafi haka. Yara suna ɗaukar makamai su yi abu da za ka ga babu hankali a cikinsa. Yanzu ko ajiyan a Kano fa, ka ji labarin abin da aka yi a Kurna, wani yaro dan a daidaita sahu ya da daga yar ya shiga gidansu ya fito, wani ce bashi ₦100, saboda bashi naira ba suka fara kokawa, aka raba su.
Sai ya koma gida, je ɗauko wuƙa, ya samu mai adaidaita sahu, ya dinga burga caccaka masa wuƙa, ka kai shi asibiti ya mutu.
Wurare daban-daban.
So ka gani, tunanin ɗan adam ɗin ya tashi daga tunani na ɗan adam, ya kuma tunani na dabba.
Ko dabba
Ga fushi, ga fushi na rashi, ga hasada, ga kuma matsala ta shaye-shaye. So da haka dole sai al'umma ta zo ta tsayawa kanta shi ya gaba akan yadda za a gyara wannan abubuwan. Gwamnati ba za ta iya gyara wannan abin ita kaɗai ba.
Na'am, to ranka daɗe, mu duba irin batun wannan rahoto naku da kuka mika su gwamnoni har zuwa yanzu, domin a iya cewa idan da a ce an fara aiwatar da waɗannan tsare-tsare da kuka mika musu a matsayin su na gwamnoni, watakila da an samu sassauci kaso kusan 70 ko kuma 50 a cikin 100 dangane da irin matsalolin da suka yi tuli suke haifar da waɗannan damuwoyi a cikin al'umma. Shin me ya kawo tsaiko? Me yasa suke jan kafa wajen yin aiki da waɗannan tsare-tsare da kuka mika musu?
To, da farko ni bisa tunani da na kalle su, wato ba su wa kansu tsari yadda za su iya yin aiki A tare ba.
a tare ba.
Suna da ƙungiyarsu da suke kira ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, wacce ta fi shekara, za ta iya kawo shekara 20 da kafa ta, I think. Amma sai suka yi wani kuskure tun daga farko. Idan yanzu aka ce yau kai ne shugaban ƙungiyoyin gwamnonin arewa, misali kai ne gwamnan Benue, to sakataren gwamnatinka shine zai zama sakataren wannan ƙungiya da aikace-aikacenta, shine zai jagoranta. So da haka ba shi da lokacin da zai je yana Benue yana aikin sakataren gwamnati, yana kuma controlling nan sakatariya ta gwamnonin arewacin Najeriya. Sai ran da za a yi meeting sannan za su rarraba takardu a tsakanin su, su zauna su yi maganganu. To ni na san na zauna da shi ciyaman ɗinsu na yanzu, ni magana da shi, na masa ce, dan kai ɗe, wannan tsarin da kuka yi ba zai kai ku ko ina ba. Kaga kuna da ƙungiyar ku ta gwamnonin Najeriya, wace sakatariya ce da ku guda kuka ɗauki ma'aikata gogaggu kuka saka, suke duba duk abin da ya shafi haƙoƙinku a gwamnati da abubuwan da ya kamata ku yi su tare, suke tsara muku, suke baku, kuke zuwa kuke aiwatar da shi. Na ce to idan ba ku yi haka a arewacin Najeriya ko nan ba, na ce wahala za ku yi. Haka za a yi ta yi. Wannan yayi ya gama shekara 8 ba abin da ya faru, wannan yayi, wannan yayi, har da kansa akwai gwamnan da ya faɗa, in baka manta ba, Malam Ibrahim Shekarau ta faɗi, ice wannan zaman su zaman shan shayi da biskit ne kawai, ice ba abin da suka taɓa a cibiyar a ƙungiyar can. To Allah ya sa shi yanzu wannan ya karɓa, ya sauri ya kafa, ya yi ƙoƙarin sakatariya din tasu, kuma sun ɗauki DG, sun ɗauki daraktoci da za su yi aiki a gurin. I think kamar na North West ma su ma sun yi sakatariya din, sun ɗauki DG da wasu ma'aikata. To likely yanzu za su fara yi. Kuma in baka manta ba, kamar kwanakin baya can da suka yi meeting, sun ce sun yarda za su kafa kamar haɗakar tsaro irin yadda Yarabawa suka yi, wanda in baka manta ba tun 2017 muka rubuta musu ayi, muka ba su shawara, muka ma kafa, muka ce su taking over abin, su je su domesticating a state assembly, sun suka kasa yi, har ƙarfin mu ya kare muka ƙyale su akai. Sai yanzu suka zo suka ce za su yi, sannan suka ce za su tara kuɗaɗe su wannan Arewa Security Trust Fund. Shi ma mun fi shekara 5 da ba su proposal na cewar su yi Arewa Security Trust Fund ga yanda Lagos suka yi. Allah ya ji ka wannan ba da ya mutu ba, MD Abubakar. Akwai kwamiti da muka yi ƙarƙashin Sarkin Musulmi akan magana tsaron nan. Na magana wannan Arewa Security Trust Fund din, ya tashi ce da ni, "Sharif, ka zo in baka documentation na ni ne na bawa Lagos license na yin wannan Security Trust Fund din, da kwamishinan 'yan sanda na Lagos." Kuma ya bani, kuma ya je ya rubuta recommendation ya bayar a kwamitin, amma yet ba iya implementing ba, har yanzu ba implementing abin yadda ya kamata ba. Muka ma zo na gaji ne gwamnonin ɗaya bayan ɗaya, ce su ku dinga yi a state level na ku yi idan kuna da shi. Yanzu Lagos har helicopters ke gare su da suka siya suke ba 'yan sanda ake patrol na Lagos da wannan Security Trust Fund din. Sannan suna da irin tanka ta yaƙi, APC ake ce mata ko, irin motar tankar yaƙi da ta 'yan sanda da sun siyo sun ba 'yan sanda suna aiki a Lagos. Duka ƙarƙashin wannan Security Trust Fund din suke tara kuɗaɗen da suke wannan abubuwan da shi. To kaga yanzu akwai wanda yake buƙata wannan gaban mutumin arewa?
Lalle dai kam shi yake buƙata irin wannan.
To duk mun ba su, amma yanzu daga satin da ya gabata mutane suna ta kira na, suna cewa ya kamata Ku haƙura ku ɗau wannan takardun, ku fara implementing abin da za ku iya implementing, aiwatarwa a matsayinku na ƙungiyoyi. Ku fara, daga baya mutane sa zo sa taimaka a tabbatar da abin. Na ce to, no problem, za mu jarraba. Za mu ɗauki a yankin arewa, kowane yanki mu ɗau jiha guda ɗaya, mu je mu fara yi. Gwamnonin su ga yadda mutane, a koyar da mutane su san da za su haɗa kansu su taimaki kansu da kansu. Ka gane ko?
Na'am.
Idan mutane suka fara gane amfanin abin, dama mutane suna da wasu guraren za ga suna da ƙungiyoyinsu na unguwa, suna kula da harkar wutar lantarkin su, suna kula da haka. To yanzu bari ga maka magana ilimi. Ɗaya daga cikin abin da ya lalata ilimin ai rashin community spirit din ne. Akwai gwamna, akwai wanda suka mun ƙara, suka ce da Allah wa gwamnan garin su magana. Makarantar su, gwamna ya je ya gyara makaranta, an sa kayan karatu, amma ba malamai a makaranta. Sai na nemi gwamnan, sai ne masa magana, sai ce to Sharif, zan bincika. The following day sai ya kira ni, sai ce da Allah ko za ka iya zuwa jihar nan tamu.
Na to rage ba na katse ka, bari mu dan jotun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo za mu daura. Masu kallon mu, shirin na shirin jirgin ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je hudun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin zai daura. A dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda tattaunawar ke kasancewa tare da Nastura Ashir Sharif. Ranka da barkamu da dawowa.
Yawa.
Ka fara ba da misali da batun maganan wani gwamna da wasu al'umma suka kira ka. Na.
Sai suka gaya mu cewa ga primary school ɗin ƙauyenmu, gwamna ya zo an gyara makaranta, an sa kujeru, amma ba malamai, ga 'ya'ya sun cika makarantu ba malamai. Sai ne wa gwamnan waya, sai ce shirin kai ɗaya ga local government kaza, ƙauye kaza, ga wata primary school, gashi gashi ga ɗalibai amma ba malamai. Ya mutan garin nan sun ihu baka sai ce da ni to da Allah ba ne lami, zan bincika zan kira ka. Sai ya kira da sai ce da su kana ina ne da Allah? Na ce ina Abuja. Yace dan Allah kai mu wani arziki ka zo ka same ni, saboda wannan abin ya fi ƙarfin maka bayani a waya. Sai ce to ba zan zo, tunda abu ne na al'umma.
Kwarai da gaske.
Sai tashi na hau jirgi na je garin. Sai ya kira kwamishina na education, ya kirawo, aka kira local government chairman da LEA, local education director na local government. Na ta da su da takardu, sai ce primary gari kaza Da aka gyara, nawa muka kashe a gyaranta? Aka faɗi kuɗin, aka ɗauko kuɗi, aka nuna mun kwangilar da aka bayar. Na kai na ci madalla. Sai ce malamai nawa ne a wannan firamare ɗin? Commissioner of Education ya faɗa, ɗauko record ya nuna. LEA secretary ya ɗauko record ya nuna, ya yi talent da education ya zo da voucher ta last salary da aka biya. Duka malaman da sun karɓi albashinsu. Sai ya ce to ya aka yi malamai biyu ne ko uku suke zuwa makaranta? Sai ce to wannan wahalar duka ƙauyukan mu haka muke fama da shi.
A'udhu billahi.
In ka sa headmaster, malaman in suka haɗu malamai 10 ne, to sai albashin sai a ce to albashi na ni zan dinga ba headmaster kaza, sai a tara headmaster wani abu, ba ruwansa, kar ku zo kawai, sai ku yi zaman ku.
A'udhu billahi.
Ice da muka ga wannan abu yana faruwa, sai muka yi introducing supervisors. Da muka yi supervisors, sai muka kawo supervisor zai dinga zuwa, sai shi ma supervisor sai ya zama an yi conniving, shi ma kuɗi ake bashi Ba ruwansa.
An kasafta da shi. A'udhu billahi.
To sai abin ya ban mamaki, sai na kira su yaran da suka kira ni garin. Sai ce to ga ina garin ku, ku zo ku same ni a Government House. Suka zo, gwamna da ni da shi, gwamna ya mai musa misali, ce kun ga abin da yake faruwa. Aka ce gashi nan, aka kirawo malaman makarantar the following day, kowanne da ID card din, sai tabbatar da shi malami ne a primary school din.
Subhanallah.
To da yadda ke tunanin gwamnati za ta iya sama ido akan komai, ba za ta iya ba, saboda da society din ya lalace. Cin hancin bai tsaya kan shugabanni na sama ba, har ƙasa ko ina ya riga ya shiga lalata al'ummar.
Subhanallah.
Wallahi da zo na magana da former gwamna na Jigawa, wannan Alhaji Badaru, ice wallahi Sharif, ni har cewa ne a nemo mu wani app da za mu yi amfani da shi mu dinga tracking malaman nan suna zuwa ko ba sa zuwa.
Allah sarki.
Ice na wahala ne wahala, wallahi abin da ake mun kenan.
Subhanallah.
To kaga idan al'umma sun san kansu, yanzu an zo gwamnati ta gina primary school a nan garin, nan ƙauyen, an ce ga iya malaman da suke ciki. To ku mutanen gurin nan ku ya kamata ku sa ido akan makarantar ku, ku zo ku ga malamai. In ku ga malamai ba sa zuwa, ku tashi ku tafi LEA, ku je ku yi rahoton cewa to malaman mu ba sa zuwa, malami kaza ne kaɗai yake zuwa makarantar mu. Tun da yanzu lokacin social media ne, ku rubuta, ku ihu, ku ce gwamna, firamare kaza da kake biyan malamai kaza, malamai ba sa zuwa, malami kaza ne yake zuwa. Ina tabbatar maka duk gwamnan da ya ga wannan social media ba zai bari ba.
Kwarai da gaske.
Ko kwamishinan ilimi ba zai bari ba. To shi sa dole sai an haɗa al'ummar, an mata tarbiyyar da za ta fahimci akwai abubuwan da ita ce za ta yi wa kanta, ba gwamnati za ta jira ta yi mata ba. Amma in dai ta zauna ta ce gwamnati ke jira ta yi mata, to ba za ta yi ba.
An samu matsala.
An samu matsala.
Na'am. To a ranka da bari mai da mu baya cikin abubuwan da muka irgo wanda suka haifar da wannan matsala, musamman ka fara da batun maganar tattalin arziki da kuma kangin talauci da yake jefa mutane. Shin ya za a bullo da wani shirye-shirye, wasu tsare-tsare, duk na san ba za a rasa shi a cikin wannan kundi naku ba, na ganin cewar an samar wa matasa aikin yi, domin rashin yin aikin yakan haifar da tunani da kuma tunane-tunanen banza har ya kai ga mutum ga aikata ta'addanci? Shin ya za a yi a jihohi ko a matakin tarayya, tunda gwamnati dai ba za ta iya ba wa kowa aiki ba?
Wannan gaskiya ne. To tsari ne muka ɗauka wa kanmu, ba mu da gashin wance muka ce sai mun kitsan wance. Shine abin da ya cuci Najeriya da mafi yawancin ƙasashen Afirka. Turawa sun ɗauko mana tsari na tattalin arziki, sun kargama mana, mun karɓo ta kan dillalansu da ke cikinmu. An nuna mana dole sai mun ɗauki tsari na zunzurutun jari hujja, a ce komai gwamnati ta cire hannunta, ce a bawa 'yan kasuwa su yi shi. Wannan tsari yana cikin abin da ya jefa mu cikin wannan fitintinin da tashin hankali. Sannan da yadda gwamnatoci da masu mulki, ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa suke rubda ciki a kan dukiyar al'umma da za a yi wa al'umma abinda kuɗin abinda ake ɗauka a baya a yi wa al'umma, abin ba wani kuɗi ne mai ba, amma abin yana sauƙaƙa wa al'umma raɗaɗi na rayuwa da yawa. Ka gane me nake nufi? To matsawar ba mu canja wannan tsarin ba, mun samu shugabanni Da za su tausaya wa al'umma, su tsaya su yi wa al'umma abin da ya dace a mata ba, ba ranar fita daga cikin wannan abin da muke ciki. Babu ranar fita daga cikinsa. Babu. Ba kwanan tun yaushe nake gaya maka da cewa da kai, yadda ka ga an kashe ilimin primary school da secondary school, haka za a kashe na jami'o'in. Za a zo a ce an sai da ilimin, an yi kaza kaza. Yanzu ba gashin dan hanya ba an ce za a ba ɗalibi ba shi, za a ba, za a ba, za a ba, za a ba, za a ba. A the end of the day za ka ga makarantar da take da ɗalibi, jami'a take da ɗalibai 20,000, ta ƙare ɗalibi 7,000, 6,000, duk rago sun koma suna zaune. Yes, mun yadda su ta kullun sai ba kowa sai yayi ilimin jami'a ba. To da bai ilimin jami'a ba, me ka tanadar masa ne yadda zai kyautata tasa rayuwar? Dole sai an yi, dole sai shugabanninmu sun canja wannan tunanin nasu. Saboda bari mu ga wani abu da ne nazari. Wato duk duniya elite, wato kamar su ne mutanen da su ne idon al'umma. Abu da farko suke yi a rayuwarsu shine ya za su yi su tabbatar da sun samarwa da kansu muhalli ko ƙasa da za su zauna cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Shine tunani na farko, su samar da tsaro, su samar da tsaro na abinci, su samar da rayuwa mai sauƙi ga 'yan ƙasar. Sai su je su yi ta sace-sacen da za su yi, amma sun tabbatar da 'yan ƙasa wannan. Ka gane me nake nufi?
Na'am.
Yanzu a gwamnatocin da muka yi a baya, misali ni da na fara wayo na lokacin Shagari ne shugaban ƙasa. Gawan yana shugaban ƙasa, ina da wayo, ina primary school har na zo Shagari. A in ka kula, shugabannin a wani lokacin har zuwa kan sojoji na ƙarshen nan sun making sure cewar za ka kai ɗanka primary school ta gwamnati ya karatu, ya je secondary school ya karatu, saboda ingancin ilimin da kulawar da aka sa da shi.
Ƙwarai da gaske.
Dukkaninmu makarantun gwamnati muka yi, muka je boarding school, ake ba mu abinci, ake ba mu kayan wanki, muka yi ta abubuwa. Ka gane ko?
Money.
Har muka zo ga wannan level din. Amma yanzu ni da kai, last time ma sai na ga maka ce inda ni da kai, waye zai kai ɗansa makarantar gwamnati?
Ba wanda Mu iya ba.
Babu. To sai mu elite din mu sai suka yi tunanin kawai su ba ruwansu da duk wanda baya cikin wannan ƙawanyar tasu ta elite. Ya je ko me zai yi, mutu ko irayi, ba abin da ya musu zafi. Su dai sun dafe madafun iko, za su sace duk abin da ya biyo ta gabansu, ba abin da ya dame su da wai me zai faru idan sun yi hana wa'yancan samun rayuwa ingantacciya. Ka gane me nake nufi? Ba wata ƙasa da aka je a duniya da aka ji an ce maka babu cin hanci da rashawa, babu ita.
Sai dai na wani fi na wani.
Eh, amma tsari ne. Sai a fara kula da al'umma dai marasa shi sun fi kowa yawa a ciki. To sai a tabbatar da abinci, magani, muhalli bai fi ƙarfin al'umma ba. Idan kai ƙoƙari waɗannan da sufuri, a sauƙaƙa wannan abubuwan guda huɗu: abinci, magani, muhalli, sufuri. Shine duk wanda yake mai rayuwa sai ya bi suru wa'annan process ɗin, sai ya amfani da wa'annan abubuwan guda huɗu. To idan ka tabbatar da wa'annan abubuwan, an yi tsarin da mutane ba za su sha wahala ba, sa su fi ƙarfin wannan abin, to za ku zaunar da al'ummar lafiya. Sai ku je ku yi ta sace-sacen ku da tare-taren dukiyar da ba za ta yi muku amfanin ba, amma mutane ma ba za su mai da hankali akan ku ba.
Bara ma su san me ke faruwa.
Da muna yaran aka ce gwamnati kada ta wata mata ce a zaune aka wata kujera take faɗa wasu a ce gwamnati ta ce kaza. Wanda komai a lokacin a sauƙi muke samun sa. Za mu ci abinci, in sau 5 zaka ci, zaka iya ci a rana.
Kwarai da gaske.
Za mu je makaranta, malami ya mana karatu, mu fahimci me yake kaza, komai da komai. To wannan shine babbar matsalar su elite na Najeriya. Yanzu bari in baka misali. Yanzu ba muna jam'iyya wajen guda huɗu ba, za a ce manya ko guda huɗu ko huɗu wanda sauransu ba ko?
Sanannu, fitattu.
To shikenan, ka duba duk 'yan wannan jam'iyyar, ita jam'iyyar, ka kalle su gani, dukkanin wato manifesto nasu, da Hausa za mu ce manifesto, Tsare-tsarensu da aƙidar jam'iyyar, gaba ɗayansu jam'iyyu ne na 'yan jari hujja.
Tsare-tsarensu.
Babu wata jam'iyya ƙwaya ɗaya mai wai aƙidar ra'ayi na wato sassauci. Kamar ka ce lokacin da aka yi First Republic, muna da PRP da to a certain extent GNPP da ake kallon jam'iyyu ne na kamar masu ra'ayin Gurguzu. NPN ana kallonta purely jam'iyya ce ta 'yan jari hujja. To amma yanzu ka kula, tun daga lokacin ka da SDP NRC to date, gaba ɗaya jam'iyyar da muke jam'iyyar 'yan jari hujja ne. Ko mutum ya zace maka a mu jam'iyyar muka ce, to da ka kalle shi, ka kalli rayuwarsa, ka kalli tsarinsa, ka kalli yadda ya riƙe mukami a baya, haka san dan jari hujja ne.
Na'am, magana ne kawai.
Kawai magana ce. Ka gane ko? Sannan ka kalli yanzu, ka kalli political scene na ƙasar nan, duka manyan jam'iyyun mutane ne wanda su ne in ka ce wannan sun lalata, su ne suka fara lalatawa. Duk barnar da aka yi, su ne suka haɗu suka yi ta. Idan nan naga ba ni da damar da zan samu nake nan, sai in tsallaka in koma can. Idan can naga ban samu damar, sai in tsallako in dawo.
Kawai dai a ringa dai.
Kawai da wurwura muke a guri guda, babu wani wato tari na wasu masu neman kawo sauyi na gaskiya. Da mutum ya ce na canji ne zan kawo, da ka kalli rayuwarsa ba, sai kalli duk barnar da aka yi da shaka da aka yi ta. Me yasa yanzu ya ce kai zo ya canja? Saboda ba a yi da shi. That's all. To wannan shine babbar matsalar da ta sa ka ga an kasa kawo tsarin da za a hutar da al'umma, saboda mutanen da aka saka a gaban kusan gaba ɗayansu tunaninsu iri ɗaya ne, aƙidarsu iri ɗaya ne, makomarsu da matafiyarsu guda ɗaya ce.
Na'am, to ranka da idan muka tara waɗannan matsaloli, mu fara kallon arewacin Najeriya, tunda su ne duk waɗannan ababe suke taɓarɓarewa a arewacin ƙasan, sannan kuma aka yi mata fintinkau, aka tafi mata, aka yi mata nisa idan ka kwatanta da sauran wato yankunan Najeriya. Shin waɗannan matsaloli idan aka dawo, ina mafita ga arewacin Najeriya? Yau tamkar arewa ta dawo kamar babu, ba ta da wani murya da za ta yi misali ta isa wani waje in ba kuɗin da kuke fitowa da sauran wasu ɗaiɗaiku ba. Amma ana buƙata a haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe domin ganin cewar an yi magana da murya ɗaya, domin a ga cewar yau ƙungiyar Inyamurai suna iya zuwa su zo su haɗa kansu su je su miƙa bukatunsu ga shugaban ƙasa. Ƙungiyar Yarbawa suna iya yin haka, su je su haɗa kai su je su miƙa bukatunsu na yankin Yarbawa. Me yasa arewacin Najeriya ba a yin wannan abu, ba a jinsa?
To bari in faɗa maka na guda ɗaya.
Na'am.
A tsari na dimokuraɗiyyar da muke kai yanzu, wato akwai tsari da in kuna so ku saka shugaba a kan layi, idan shugaban ƙasa ne, hanya mafi sauƙi kuma hanya ita ce kaɗai ƙwaya ɗaya tilo da za ka daidaita masa sahunsa shine suru majalisun ƙasa. Idan majalisun ƙasa ka zaɓi mutane nagartattu suka je majalisun ƙasa, su ne za su ga shugaba zai kauce hanya, su ce ba mu yarda ba, Kuma su kawo, ya kawo doka, su ce ba za mu yi ba.
nagartattu, su dawo da shi.
In ya ƙi, su ce to za mu cire ka. Haka gwamna. Wannan su ne suke da alhaki a kundin tsarin mulki wanda za su daidaita wa shugaba sahunsa. Da kai ɗan jarida da aka baka 'yanci ka fito kai maganganu, ka tona asirin abin ya faru, da malamin jami'a da aka bashi wannan academic freedom din ya fito ya kalubalanci gwamnati, da civil society, kungiyoyi irin namu da aka ba mu dama, duk iyakacin abin da za mu ihu mu faɗi cewar an yi kuskure a nan gurin, amma ba mu da ikon sar wurga igiya mu shaƙe wuyan shugaba mu ce sai ka dawo kayi nan. Ga waɗanda kundin tsarin mulki ya bawa dama su yi wannan, majalisun ƙasa da majalisun jihohi. So matsawar baka samu mutane nagartattu a gurin ba, to ka tashi aiki. Ko me na ka zo ba zai kai ba kai nasara ba. Shugabannin sun riga sun gano ƙasar. Yanzu irin mun yi magana sai ku ba abun kwana 7, in suka yi suka yi suka yi za su gaji su yi shiru ku bar su. Amma yanzu dan majalisar ƙasa zai rubuta shugaban ƙasa, ban yadda da abu kaza da ka zo da shi ba. Bari in baka misali. Yanzu lokacin da aka kawo maganar takardar haraji, gyaran harajin ƙasa, mun fito mun yi ihu mun ce ba mu yadda ba.
haraji,
Da gwamnoninmu suka gano cewar abin zai shafe su kai tsaye, suka ce ba su yadda ba. Ai kaga majalisun ƙasar haɗuwa suka aiki tare gwamnonin, suka je Shugaban ƙasa dole ya janye yadda da abin da gwamnonin suka zo suka ce gashi aka yi.
kuma an saurare su.
To kaga na gaya ma hanya mafi cancanta ta yadda za ka yi maganin wa'annan abubuwa. To amma yanzu misali Abin da ya faru kwanakin nan ake magana a kansa, cewar gwamnatin tarayya, minista ya fito ya ce za su kafa kamfani na wankin gwal a jihar Legas, wanda ina jin gaba ɗaya a Southern Nigeria, ina jin kamar ko jihar Osun ce ko Ekiti kaɗai take da ɗan magana gold. Duk jihohin da ake magana gold ɗin suna arewa.
Kwarai da gaske.
Sannan ƙasar nan ta nuna cewar wani tsari ake so a ɗora ta akai na jari hujjanci, cewar jarinka, gwargwadon jarinka, gwargwadon ikonka da shagalinka, kamar yadda aka ba masu man fetur 13% derivation. Ake so sai an zo a wancan tsarin na tax aka nuna Lagos kuɗin tax da ake tarawa a ba wanda ya kawo mafi yawa, a bashi wani mafi yawa na kaso. To kaga na gaya ma a lokacin da muka yi program da kai nan, na ce da kai son zuciya ne. Na ce yanzu me dalilin da zaka ce kamfanin nukan hedikwatocin kamfanin mai a ce suna Lagos? Kamata hedikwatar kamfanin man fetur, hedikwatocin kamfanin man fetur su tafi Port Harcourt, Bayelsa, Delta, tunda a can man nan ike. To hedikocin su koma can. Mu yanzu da aka ake cewa za a zo a fara haƙan gwal a kamfani, to kamata a kawo kamfanin Niger ko Zamfara ko Taraba ko inda suke da gwalagwalan, sai a yi shi a nan, don mu ma in harajin an zo magana karɓar haraji, mu karɓi harajin mu. To babbar matsalar ka kai mutumin arewa shine kullum wanda kake zaɓa ka ba su shugabanci, daga kan gwamna zuwa kan ɗan majalisa, ba ka zaɓen wanda ya damu da rayuwarka, wanda zai je don ya tabbatar da ba a danne maka haƙƙi ba, ya karɓa maka haƙƙinka. Shine ta sa ka ga arewa kullum baya take.
Subhana.
Kuma in dai ba mu canja tsarin yadda za mu zaɓi shugaba ba, ba za mu daina wannan yin bayan ba. Su yanzu misali, yanzu bari ɗaukan maka misali ka gani. Mun yi shekara 8 mutanen arewa suna shugabancin Najeriya ƙarƙashin gwamnati ta gabata, tare da 'yan arewa an ba su manyan mukamai a ɓangaren tsaro, har da wasu ɓangarorin tattalin arziki da wasu ɓangarori. Amma kaga ba su iya amfani da damar su taimaka wa yankin nasu da
Da suka fito ba.
Suka zo duk babban aikin da suka ɗauka babu wanda suka gama har gwamnati nan ta ƙare shekara 8. Yanzu Yarabawa suka karɓa a shekara 2 da rabin nan ko 3 da suka yanzu, su abin da suka yi wa yankinsu ya haura abin da mu wa'ancan suka yi wa namu a cikin shekara 8 ne. Ya ninka shi, ya ninka shi.
Subhana.
Ka gane ko? To akwai wani irin tunani akan kwakwalen waɗannan generation din na shugabannin na arewa.
tunani
Duk lokacin da ka zaɓe shi, sai ce ma shi lokacin da yake son ka zaɓe shi, sai dinga ma kamfen da arewa an cuci arewa, za a cutar da arewa, an arewa kaza. In ya zama shugaban ƙasa, sai ce maka wai shi nationalist ne, wai shi cikakken ɗan ƙasa ne shi.
Kowa nashi ne.
Kowa nashi ne. Sai a kowa nashin ma sai je sai fi concentrating a kudu, sai ya taimasa abin da suke so, saboda kawai tsoron jaridun kudu za su zage shi a jarida. Ni shugabannin da suka gaya min magana tsoron jaridun kudu nan ba zan iya kida ma su ba.
Subhanallah.
To shine nake faɗa maka, sai ran da arewa ta gane, ta zaɓi mutumin da da gaske zai iya tsaya mata ya cire mata kitse a wuta. Yanzu ka kula, wanda muka zaɓa a 99 zuwa 2003, ai sun jajirce, sun yi ƙoƙari.
Sun zama abin kwatance da
Sun yi ƙoƙari wajen ganin duk abin da yake haƙƙin arewa ne sai su kwata mata, su tsaya sai an ba ta haƙƙinta.
Gaskiya ne.
In suka ga za a yi zalunci, za su fito su za a yi zalunci. Duk mun gani da irin marigayi, Allah ya ji kansa, Gali Umar na Abba, irin yadda suka yi ƙoƙari suka tsaya. Mun ga irin su Sanata Sule Yari Gani, Allah ya gafarta masa. Mun ga a lokacin Dan Sado suna sanata din. Mun ga a lot of them irin su wanda suka jajirce a House of Reps da majalisa. Ai kaga an daidaita abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
An yi ƙoƙarin karɓa. Amma yanzu tun da ka koma
daga 2003 zuwa yanzu,
kuma kowace shekara kalla, wato ka kalli ingancin wakilcin, kullum raguwa yake.
Ba yake.
In ka kalli wanda suka zo 2003 to 2007, ba su kai 'yan 2099 2003. Su kuma na 'yan 2007 din sun fi 'yan 2011.
'Yan 2011 sun fi 'yan 2017.
Subhanallah.
Haka haka muka dinga tafiya a lalace, a lalace, a lalace, muna tafiya kullum quality Yana raguwa.
yana raguwa.
Saboda me? Ka san dalili?
A'a.
Gwamnoni suna so sai dai su kai wanda zai zama yaran su, wanda in dai kana da ilimi da gogewa da sanin ya kamata, to ba kai suke nema ba, wanda zai musu fadanci kawai suke so. Shi sa ga ai jihohi sai yadda gwamna i da jiha. Saboda me? Saboda 'yan sai kayi ake kaiwa majalisun. Mutane sun ki mai da hankali, sa ido akan harkar majalisar jiha. Idan baka samu 'yan majalisar jiha masu ilimi da gogewa ta rayuwa ba, ba yadda za su zo su dinga yi wa gwamnan tsari da dokokin da zai fidda jihar daga halin da take ciki na kakanikayi zuwa abubuwa na zamani da ake yi, ake ciyar da gwamnati gaba. To so da haka wannan shine matsayin kaga komai baya yake. Bari in baka misali. In baka manta ba, in 2017 an yi wani kashe-kashe a ƙasar Inyamurai wanda aka ƙona wa mutanen arewa motoci da dukiya da motar shanu a kunna mata wuta, shanu suna ƙona, ana ji suna ihu.
A'a ba.
Ina Kano aka yi abu lokacin mun fara faɗa da Nnamdi Kanu akan magana a ba su ƙasar Inyamurai su tafiya su, mu ba ma son zama da mu da su. Ni a lokacin ina Kano, sai na kira meeting na gaggawa, sai muka yi addressing, muka ce to gwamnati tana kallon abin da Ibo suka yi wa mutan arewa.
Ya faru.
To muna kiran gwamnatin arewa kar su su fita neman ramuwa, don a lokacin muna ganin kamar tarko ne ana so a kawo tashin hankali a cikin ƙasar. Kace gwamnati ɗaukan mana haƙƙi akan abin da aka yi mana. A lokacin mutanen jihar Gombe kadai, 'yan Gombe kadai wanda aka kona wa tirela 82 gaba ɗaya ta mutanen Gombe ce, 'yan Gombe kadai.
Subhanallah.
Sai gwamnonin kudancin Najeriya hankalinsu ya tashi, suka san sun yi shiga cikin rigima. Sai suka yi meeting a Enugu, gidan gwamnan jihar Enugu. Sai suka fito, sai suka yi jawabi, suka ba da haƙurin abin da ya faru, abin da mutanensu suka yi. Sai suka ce za su yi delegation da gwamnoninsu da manyan mutanensu da sarakuna da liman za su zo arewa su gana da manyan arewa da gwamnoni da son su ba da haƙurin abin da ya faru. Ka san me ya faru?
A'a.
Sun yi announcing yau, kashe gari shugaban gwamnonin arewa na lokacin sai ya ɗibi gwamnoni guda biyu kawai sai ya tafi ƙasar Inyamurai.
A wace dalilin?
Ya je gansu, ya nuna musu cewa kai, jinin mutanen namu abin banza ne, mu bai dame mu ba.
A'udhu billahi.
Ai abin da ya nuna kenan action ɗinsa.
Kwarai da gaske.
Yau da mu mutanen nan ba su da wani kima a idan mu, dukiyarsu ba su da kima a idan mu, ku yi zaman ku kawai. Saboda yana da tunanin in ya gama siyasa zai fito, in ya gama gwamna zai fito ya wani abu a national. Saboda haka wai Ibo su kalle shi a matsayin shi nationalist ne.
Ya daɗaɗa musu. Subhana.
To wannan shine a lokacin sai da je na kalubalance shi. Na je na kalubalance shi. To wannan abin shi sa ka ga mutumin arewa yana cikin wannan mummunar wahalar. Shugabannin da yake sawa a gaba ba sa ta shi, ba sa ta jininsa, ba sa ta rayuwarsa, ba sa ta dukiyarsa.
Su damu da shi ba kwata-kwata.
To duk yadda za ka yi, yanzu bari in baka misali. Yanzu abin da ake wa mutanenmu, ake tashin su, ake ƙwace guraren kasuwancin su, a tarwatsa su, a musu wulakanci a kudancin Najeriya, kana jin arewa akwai inda za a iya wani Ibo ko wani abu?
Ko na misƙala zarrata.
Magani ne fa Kwankwaso yana gwamnan Kano ya zo ce sai kasuwar masu da magani ta tashi daga cikin Sabon Gari, saboda amfani da ake da cikin kasuwar ana kawo mugayen miyagun ƙwayoyi ana sayo da 'ya'yanmu. Ya ce sai sun tashi an ware kasuwar magani. Har a National Assembly aka zo aka yi discuss ana cewa ba a abin da yake ba. Yana gwamnan jihar Kano fa. In ya zo, ni da su kwamitin da suke aikin sun ga wallahi idan suka zo su tafi patrol, wallahi hana 'yan sanda bin su ake.
Subhana.
Saboda kawai su Ibon sun yi amfani da gwamnoninsu da 'yan majalisu na tarayya, ba su yadda a musguna mutanen su da suke zaune a Kano ba da arewacin Najeriya, kuma laifi suke yi. Amma duk arewa babu gwamnan da zai iya tashi tsaye kwaci mutanensa saboda wannan abu. Inda za mu yi haka da wannan ƙwayar da ake kawa, Kaso 100, barin gaya maka, na ƙwayar da ake a Najeriya ta lalata mutane, da wacce ake shigo da ita, da wacce ake a Aba, da garuruwan da ake yin su, to kaso 95 gaba ɗaya Kano ce depot ɗin wannan ƙwayar.
Subhanallah.
Don yara ba sun ga kashe junan, kashe mutane ba. To ba ma yadda mu zaɓi shugaba da yake a kan aƙidar zai kiyaye mana mutuncinmu. Mu mutan arewa sai muka zama kawai kamar 'yan anshin shata muke zama. Yanzu yau kai zo kai offending, kai mana laifin, duk laifin da za ka yi mana, gobe da ba da ka fito ka ce, "Ah, an cuci arewa ba aure ke," sai a ce kai ne hero, sai a ce kai ne jarumi, sai a zo jikinka. An manta da duk barnar da kai aka haɗa aka yi wa arewa barnas.
Subhana.
Ka gane me nake nufi?
Na fahimta.
To shi sa 'yan siyasar ba sa jin nauyin su yi wa mutumin arewa komai, saboda sun san bai riƙe tarihi. Da sun da sun ce, a an cuci arewa, zai sake bin su. Bari in baka misalin wani abu da ya faru. Na 2002 mun je yaƙin neman zaɓe kudancin Najeriya, Enugu da Anambra da Ebonyi. Lokaci ɗaya muka je, muna tare da Buhari a APP. Chuba Okadigbo shi aka ɗauko, shi ne running mate ɗin Buhari. Muka je muka yawo, ƙarshe sai a coci, wata coci da Chuban yake, a nan muka ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen cikin coci. Duk inda muka je mutane ba sa sauraron mu. In kaga an yi mana sowa, an mana ihu, to sai dai titi muka biyo inda yake kasuwar Hausawa, 'yan arewa mazauna waɗannan garuruwa.
Sun ga 'yan uwansu.
Amma wallahi duk inda muka bi, wallahi kallon ake kamar ba wai dan takarar shugaban kasa muka kawo ba, kuma tsohon shugaban kasa, kuma da lokacin an masa tambarin cewa shi mai gaskiya ne.
A hakan ma.
Ne shiru, hankali na ya tashi. Da na da Kano, sai na samu marigayi Dan Masanin Kano, Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
Sai ce, ranka yaɗe, anya Ibon nan da Buhari je ɗauko running mate a cikinsu za su ba mu ƙuri'a? Sai ya shuru, ce, me ya faru? Na ce, ka ji abin da na gani a Enugu, ka ji abin da na gani a Anambra, ka ga abin da na gani a Ebonyi State. Mun je har gidan Dr. Ogbonnaya Onu, muka yi mashi ta'aziyya mahaifiyarsa, zai binne mahaifiyarsa a lokacin muka yaƙi neman zaɓe muka. To na ce wallahi ba sa ba ruwansu da mu. Sai ce, to kai me ye tunaninka? Na ce suna kallon kawai ba za su bi mutumin arewa ba ne. Sai ce ba shi ba ne. Sai na ce, alright sir, me ya faru? Sai ce, waye Chuba Okadigbo? Sai ci, ran kai ni dai kawai na san he's a polished politician, ga yanda aka yi da shi lokacin Obasanjo a sanata, gashi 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 gashi. Sai ce, to bari in koma da kai history. Chuba yaronmu ne, tare muka yi NPN da mu da Chuba. Chuba shine mai ba wa shugaban ƙasa shawara a harkokin siyasa na Shagari. Ice Chuba ya taso a ɗan siyasa, malami, gogaggen mutum, very eloquent, mai iya magana. Sai ce da aka zo Second Republic, ga Nnamdi Azikiwe ya fito da jam'iyyarsa, Chuba ya ƙi shiga jam'iyyar Nnamdi Azikiwe, sai zai shiga jam'iyyar NPN, sai ya Shagari, sai ya bi Shagari. Da ya zo yana kare Shagari, idan NNPP suka yi wata magana against gwamnatin Shagari, yana maiwa da wannan ɗan uwansa Inyamurai martani a madadin Shagari. Ice misali, da aka yi zaɓe 1981, 82 kai aka yi zaɓe, 83, zaɓen 83, Shagari ya dawo zaɓe, ya kaɗa Nnamdi Azikiwe da Awolowo da Azafasa. Sai Nnamdi Azikiwe shiga jarida ya ce wannan zaɓe zaɓe ne na an yi maguɗi, ba sai da zaɓe ba, kaza kaza kaza. Sai Chuba sai shiga jarida, sai ya ce da Nnamdi Azikiwe, aka ce me zai ce game da kirarin da, sai ce kamar birintin bera ne, ranting of a rat. Ya ce birintin bera ne, meaning ba shi da wani substance. Sai ce to wannan abin da ya na baya ne suke punishing ɗinsa da shi yanzu, kamar yadda Yarabawa suka yi wa Abiola, saboda Abiola ya bi Shagari, suka ƙi yadda su zaɓe shi da ya tsaya takara, suka yaƙe shi. Ice to haka ne. Ice kai mutumin arewa kai ne su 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 ɗan siyasar da ya zo ka ba shi dama, ya nuna baka isa komai ba, baka da wata kima, ya ƙi kare haƙƙinka da ya kamata ya kare maka. Gobe idan ya dawo sai ka kuma ba shi dama, To shi sa ba ku da daraja. Dan siyasa ba zai ji tsoron ya bata muku ba. Gobe ma ya san ya zo kawai da ya ihu, ya dan kawo abu baya, sai ku bi shi.
Na subhanallah. To wanda haka yake. To raka da muna godiya ƙwarai da gaske. A gurguje, muna ga kamar muna da sauran bai na minti a za a iya cewa minti 15 ba. Bari mu kalli, kun jima kuna gwagwarmayan ganin cewar an samu haɗin kai a ƙasar nan, a kun haɗa kan ƙabilu da yaruka da addinai da gwagwarmayar zaman lafiya. Bari dan komar da mu baya mu kalli lokacin da aka samu wato rashin fahimta tsakanin ƙasar Amurka da gwamnatin Najeriya, musamman lokacin da ita Amurka ta zargi gwamnatin Najeriya da kashe-kashen wato mabiya addinin Kirista a ƙasar nan, da cewar duk wasu abubuwan da suke ta faruwa an fi kashe, wato ana yi wa Kiristocin ƙasar nan wato kisan kiyashi. To ita gwamnatin tarayya ta mai da martani, wanda har ma ana ganin cewa daga cikin abubuwan da suka jawo waɗanda ta farfaɗa saboda rashin jakadu ne. An dai taka abubuwa na diplomasiya domin tattaunawa a tsakani, amma dai daga baya kuma an je shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar kawo hari Najeriya, wadda kuma ba ya aune ba. A ranar wato da ake gudanar da bikin Kirsimeti, sai a ga shi shugaban ƙasa Donald Trump ya sanya shafukansa na sada zumunta na cewar ya yi nasarar kashe 'yan ta'adda kai hari a Najeriya a wato jihar Sokoto. Mutane da yawa sun ta kai kawo, wanda gwamnati tarayya ta fito ta yi wani abu mai kama da jirwaye mai kaman wanka na cewar tana sane da wannan hari da aka kai na wato Sokoto, balma ita ta ba wa gwamnatin Amurka bayanan inda za a kai wannan hari. Amma daga baya bayanai sun tabbatar da cewar su Amurka suna da waɗanda suke horarwa wajen a wato a ba su bayanan sirri na cewar ga abubuwan da su yi, wanda har ma ana ga an danganta da wani mai sayar da screwdriver wanda shine ma ya ba su bayanai da dai makamantansu. Menene fahimtar ka dangane da wannan al'amari?
To, da farko, idan kana so ka gane wannan maganar, sai ka dubi maganar yadda siyasar duniya take tafiya tun daga kamar ka ce shekara 200 da suka wuce zuwa yanzu, har zuwan da Bature ya nan wurin. Ƙasashen duniya, waɗannan manya-manyan ƙasashen, kusan sun gina tattalin arzikinsu da gumi na mutanen Afirka da kuma dukiyoyi ta mutanen Afirka da a Middle East, wato ƙasashen Larabawa. Waɗannan duk manyan ƙasashen da kake kallo, tun daga kan Amurka, Ingila, Faransa, Portugal zuwa Spain, duka in ka je ka duka na ka samu wanda suka san history ko Turan, za su gaya maka irin yadda suka yi amfani da ƙasashen Afirka wajen satar dukiyoyinsu da ya musu hikima da zamba cikin aminci da amfani da guminsu. Duk railway da ka gani an giggina ta Ingila da baƙar fata, su ne suka gaba da labour ɗin. Haka duk ragowar ƙasashen, manya-manyan ƙasashen nan, apart from China da su Russia da ba su irin wannan mulkin mallakar ba sosai. So da haka waɗannan manyan ƙasashen sun yi believing cewar rayuwarsu dole sai sun amfani da ƙasashen Afirka da dukiyoyinsu ta hanya zamba da ta hanyar wayo da dabara sun amfane su. To, Amerika da Ingila tun daga farkon tarihin Najeriya su ne manyan ƙawayen Najeriya. Bin Ingila ita ta raine mu, Amerika ce babbar ƙawarta. Mu kuma Najeriya muka zo muka ce ma mun canja ma tsarin mu, tsarin Amurka zamu na shugabanci muka ɗauka.
Ƙawance ya yi daɗi.
Very good. Ƙasashen nan suna amfani da man fetur ɗin fiye da na kake tunani. Suna yin wato bunkering, satan mai ta ruwa. Ana yi wannan, Najeriya gwamnati ba ta hana su ba. Suna ɗiban mai na garari da sauransu. Sannan ana amfani da harkoki na maganar diflomasiya da kasuwanci da ake karɓar, ake siphoning dukiya. Sannan duk rabin wanda ake zuga su ta sata kuɗin nan, can suke kai kuɗaɗen. Kuma su suna amfani da wannan kuɗin su developing economy ɗinsu, ko ba a gwamnatance ba, a kasuwance. Tun da yanzu misali, idan na ɗauki dala miliyan 5 na kai wani banki a Ingila na ajiye ta shekara 7, ai Allah kaɗai san juya kuɗin da suka yi da abin da suka samu daga kuɗin da riba. Ko da zan da an karɓi kuɗi na. To shi sa ba za su bar ƙasashen Afirka su zauna lafiya ba. To ita wannan gwamnatin da ta zo, shi shugaban ƙasar yana da wato wani kamar rashin yaddarsa.
Ko rashin ƙaunarsa personal tasa ce, ba ta ƙasar ba ce, da Amurka. So da haka sai yake kamar gudar alaƙa da Amurka, yake ja baya baya da alaƙa da Amurka da Ingila ma to a certain extent. Sai ya fi mai da hankali akan Faransa. Shi kuma shugaba Trump yana da matsala da Faransa saboda shi yana zargin shugaban ƙasar Faransa da goyon bayan 'yar takarar shugaban ƙasa ta Democrat Kamala Harris, wacce suka yi takara da ita.
Na'am. Hillary
Har yana zargin masu Najeriya suna cin ƙasashen da suka ba da gudunmawa wajen mata yaƙin neman zaɓe da sauransu ta kan shi shugaban ƙasar Faransa.
wajen mata yaƙin
Saboda haka shi riƙe wannan abin. Shi ko mutum ne mai wato kamar gaba Da riko da kuma kama karya.
Ya da riko.
Sannan sai ya kalli cewar Najeriya, shi ɗan kasuwa ne, kasuwancin da ake da Najeriya da ƙasar Amurka kasuwancin ya mugun baya. Waɗanda suke ci suke kwanciya yanzu akan magana harkar Najeriya su ne ƙasar Faransa. Wannan shine babban dalilin sa na yin wannan abin da yi. Amma me ba shi ikon yi wannan abin? Mutane 'yan Najeriya da suke zaune a Amurka, Inyamurai masu ra'ayin aƙida ta Nnamdi Kanu, sun daɗe suna ta rubuce-rubuce na ƙarya tun lokacin Boko Haram ake wannan ƙarya cewar wai Boko Haram tana kashe Kirista ba Musulmi ba. Ni in ba ku manta ba, an yi rigima da ni sosai akan wannan abin.
Kwarai da gaske.
Akwai lokacin da a jihar Plateau, Jos, aka je aka saka bom a COCIN Church ta Plateau State, aka kashe mutane. Sai rana on Saturday din aka kama wasu mutane a the same COCIN Church ta Tilden Fulani a Bauchi. Sun je suna saka bom ɗin, aka kama su mutum bakwai, gaba ɗayansu Kiristoci ne, babu Musulmi a cikinsu, kuma duka members ne na ita wannan cocin da suka je su sawa bam ɗin. Wanda na fito na buga advert a jarida ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Arewa Citizens Action for Change, muka ce to wannan abin makirci ne ake so a yi dan a gwara fada a tsakanin manyan addinai guda biyu a Najeriya. To tun a lokacin ake wannan rubuce-rubucen. So da aka sai amfani da ya fi kowa sanin me ake yi a Najeriya, domin me? Suna da organized intelligence gathering system, suna da tsari na samun information da sauransu. Kuma a gwamnatin sai ce ya dakatar da waccan ƙungiya ta USAID, ya ce saboda me? Su suke funding terrorism a Afirka da su Najeriya, including Boko Haram. Kuma dan majalisa ya je majalisa ya faɗi wannan magana, aka kawo hujjoji. So kaga idan ma ana kashe Kiristocin arewa, to kenan su ne suke funding kashe Kiristoci.
Kwarai da gaske, tunda su suke ba da gudumawa.
Thank you very much. Wannan purely siyasa ce ta duniya, purely siyasa ce ta duniya, ta diplomasiya. Ka gane ko? Babu wannan element din a ciki. To a tsarin Turawan nan suna da wani abu da suke kira lobby. Duk ƙasashen Afirka nan da Middle East suna da kamfaninnika da suke amfani da su a ƙasar Amurka da Ingila da Faransa, wanda duk abin da ya shafi ƙasashensu su ne suke zuwa suke musu ban gishiri in ba kamar na suke musu wato godo, a kar a wa ƙasa kaza kaza, a ai kaza, a do Allah ba haka suke nufi ba suke nufi. To tun lokacin Buhari duk wannan lobby teams din duk an daina yin su, an kashe su, babu su. An yi su lokacin sojoji, an yi su. Za ga ana rigima amma ba sa iya yin irin wani abin da suka yi, sai a wannan suka yi. To duk wannan kurakurai ne na diplomasiya da wasu abubuwa da ake. Mutum ne da dama ya san ya fi ƙarfin ka katakau, ka gane ko?
Lalle.
Ya san ya fi ƙarfin ka katakau, zai iya ma zalunci ta ko ina a kowane hali. Za su wai aka yi dokoki, international laws, yadda za a dinga kiyaye wasu abubuwan. Amma yanzu kaga manyan ƙasashen suna karya wannan dokokin ne.
Kwarai da gaske.
Ga abin da ake a Ukraine, ga abin da ake yi a Venezuela, ga abin da ake a Palestine, ga yanzu a Greenland.
Palestine.
To mu ma shine muka karɓi tamu ta Najeriya. Saboda me? Ƙarfin tattalin arziki da muke da shi da matsayin da muke da shi a Afirka shine ya kawo wannan al'amari.
Na'am. To wannan haka yake rage da muna godiya ƙwarai da gaske. A wani shawari za ka ba 'yan Najeriya, kasancewar lokaci yana ta hararo mu?
Domin fita daga cikin wannan matsaloli din?
To, fita daga matsaloli ya danganta da yadda su mu 'yan ƙasa muka tsaya muka yi wa kanmu zaɓi in lokacin zaɓe ya zo. Idan mun yadda mun zaɓi 'yan tamore su ci gaba da shugabanci, to shi kenan, kar ma mu wani complain. Ka gane me nake nufi?
Na gane.
Idan muka tsaya muka yi zaɓe bisa cancanta, nagarta da gogewa, to za mu iya samun sauƙin wayannan abubuwan, musamman mu sa ido akan harkar majalisarmu na tarayya
da na jihohi.
Da na jihohinmu. Idan za mu zaɓo mutanen da suke bisa manufa kuma akan manufa, suke da hangen nesa, sun san me suka je su yi, to duk wannan abubuwan za su yi sauƙi, za kuma mu huta. Amma in dai mun je mun yadda muka saba yin zaɓe, mu ce kawai 'yan tamore, a zuwa ce mutum a yana zuwa gaisuwar mutuwa, a je a zaɓe shi, a ya ba su wani babur, a je a zaɓe shi, a ai su suke ihu suke cewa an cuci arewa, to ba inda za mu je. In ka zo ka ihu ka ce an cuci arewa, da muka baka dama a baya muka zaɓe ka kaza, me kai wa arewa?
Tunda an cuce ta, me kai?
Ba ma cutar ta ba, ka ce ana cutar da arewa, kai mun baka gwamna shekara 8 a gari kaza, me kai wa jihar? Me kai wa jihar da ya bambanta ta da raguwar jihohi? Ka gane?
Kwarai da gaske.
Duk wanda ba mu koma kan wannan layin ba, to dan siyasa ba dai zai daina yaudaran mu yana wasa da hankalin mu ba. Ya riga an cutar da al'ummar arewa, ka gane ko? An raba mata kai yadda ba ta iya haɗuwa akan manufa. Yanzu dukkan al'amarin da ɗan APC ya zo da shi, ɗan PDP ba zai yarda da shi ba, ɗan ADC ba zai da shi ba, ɗan SDP ba zai da shi ba. Dukkan al'amarin da ɗan ADC ya zo da shi, ɗan APC ba zai da shi ba, ɗan PDP. So da me? An raba masa tunaninsa along partisanship. Komai sai mun kawo siyasa a cikinsa. Sannan mafi lalacewa shine kungiyancin addini da shi ma aka saka shi a cikinmu.
Ya yi tasiri.
Duk gaskiyar mutum ya magana, in dai ba a ɓangaren ƙungiyar da kake yake magana ba, sai ka ji cewa ba daidai ba ne, kai ba za ka yi da shi ba, waye shi ma in the first place?
Subhanallah.
Duk gaskiyar magana, ka gane ko?
Na'am.
Yanzu misali ne, mutum ya zo ya ce da kai ka kyautata wa makocinka.
Na'am.
To idan ba a ɓangaren addini, sai ka ce ka ji dan iska. Ba wanda ya fi ƙarfin a ci mutuncinsa a arewa a zage shi. Ko me ka faɗa, kawai za a kalle wace jam'iyya yake yi, sai a takin jam'iyya. A in ba jam'iyyar, sai a ce dan izala ne, dan Jos ne, ko dan Kaduna ne, ko basalafe ne, ko dan Shi'a ne, ko dan ɗariƙa ne.
Aƙidansa. Shikenan.
To wannan abubuwan, mutumin arewa bai cire su daga tunaninsa na siyasa ba, to ba zai fita daga cikin wannan halin da yake ciki ba. Shine magana ta gaskiya.
Na turaka da muna godiya ƙwarai da gaske da amsa ga mu da kai a daidai lokaci. Za mu jalin zamun shirin. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, tare da fatan mun amfana da abubuwan da muka ji daga wajen bakon namu Nastura Ashiru Sharif, wanda yake dan gwagwarmaya ne kuma masu fafutukar ganin cewar an samar da ci gaba, kuma dattijo na matasa domin ganin cewar a gobin Najeriya ta yi kyau. Sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku daga ɓangaren kamera da kuma Jackson daga MCR, sai kuma editoci da suka taya shirin ya zo muku, kama daga waɗanda suka sada da ku duka da kuma ɗalibai masu sanin makamar aiki duka, muke muku fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.